نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, iyayenmu mata, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa domin ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'anil Karim daga wannan masallaci mai albarka. Yau muna kwana 9 a cikin watan Ramadana, shekara 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da kwana 26 ko bakwai ne? Kwana 26 a cikin watan biyu, shekara 2026. Jiya, idan ba a manta ba, muna cikin Suratul Ahzab ne, mun karanta aya ta 20, za mu tashi a kan ta 21. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Na'am.
ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Allah subhanahu wa ta'ala cikin bayanin da yake mana akan abin da ya shafi yaƙin Ahzab, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya so kuma ya yi mana taujihi. Shi Allah ɗin yana son bayinsa, shi Allah ɗin yana son shiriyan bayinsa, shi Allah ɗin kullum yana son bayinsa su setu, ku zama nagartattun mutane. Kullum abin da Allah ke muku kenan. Duba cikin bayanin da ake badawa akan abin da ya faru cikin yaƙin Ahzab, sai kuma Allah yana son ya jawo hankalinku zuwa ga wata alheri. Allah yake: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Laqad kana lakum, hakika kuna da shi, fi rasulillahi, cikin rayuwar manzon Allah, uswatun hasana, abun kwaikwayo kyakkyawa. Liman kana yarjullaha, ga wanda yana tsammanin, yani zuwa wanda yake jin tsoron ranar tashin alkiyama. Arraja, asalin raja'u kaman tsammani ne, amma yawanci yana zuwa da ma'anan jin tsoro. Wanda yana tsoraci ran tashin alkiyama, liman kana yarjullaha, nan wanda yana tsoron Allah, wal yawmal akhir, wanda yana tsoron ran tashin alkiyama. Hakikanin gaskiya, rayuwar manzon Allah akwai abun kwaikwayo a ciki, amma ba ga kowa ba, ga mai jin tsoron Allah, ga mai jin tsoron ran tashin alkiyama. Rayuwar manzon Allah sallama akwai abun kwaikwayo a ciki. Amma wanda baya jin tsoron Allah, baya jin tsoron saduwan shi da Allah ran tashin alkiyama, ba ruwan shi da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musulmin ƙwarai babu abin da ya dame shi a rayuwa kamar yayi kwaikwayo ga manzon Allah. In kana son rayuwanka yayi albarka, ka dinga kwaikwayon manzon Allah cikin dukkanin rayuwanka, rayuwanka za ta yi albarka. Babu wanda yayi rayuwa cike da albarka a duniya kamar manzon Allah din, babu shi.
Saboda haka kai ma in ka fara masa kwaikwayo, kai ma za ka samu kwatankwacin albarkan da manzon Allah ya samu ɗin. Wannan albarkan kai ma zai shafe ka. Saboda haka mutum zai samu inshirahin sadar, za ka samu yalwar zuci, za ka samu rayuwanka ya kyautata. In damuwanka kawai shine bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake: "Naddara Allahu ra'an sami'a makalati fa'awaha thumma addaha kama sami'aha." Allah ya albarkaci, Allah ya haskaka, Allah ya daraja imra'an sami'a makalati, duk wanda ya ji furucina, ya ji wani abu daga gare ni, fa'awaha, ya kiyaye, yayi aiki da shi, thumma addaha kama sami'aha, bayan wannan kuma ya fada wa mutane yadda ya ji. Kaga a nan albarka guda biyu aka tara. Abu na farko, yin aiki da abin da ka ji daga manzon Allah. Abu na biyu kuma, isar da saƙon manzon Allah zuwa ga waɗanda ba su ji ba. Duk mutumin da ya tara waɗannan abubuwa guda biyu, rayuwar shi sai yayi albarka. Ya ji daga manzon Allah, yana laliben ya ji daga manzon Allah, bayan wannan kuma yana laliben ya faɗa wa mutane abin da ya ji daga manzon Allah din. Shine a nan Allah yake: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Cikin rayuwar manzon Allah kuna da abun kwaikwayo kyakkyawa. Na abin da kadai zaki ki fitar da rayuwanki shine ki koyi irin zaman da Nana Aisha ta yi da manzon Allah, ki koyi irin zaman da Nana Hafsa da Juwairiya da Safiya da Ummu Salama da Ummi Habiba da Sauda bintu Zam'a, yadda suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ki wannan kwaikwayon, ke ma din ki tabbaka wannan rayuwar a cikin gidanki. Ka kwaikwayo irin rayuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da matarsa, yayi da yaransa, yayi da almajiransa, yayi da mabiyansa. In ka ce za ka yi wannan kada ya ishe ka. Mu hakikanin gaskiya Allah ya mana gata a matsayin mu na musulmai, saboda rayuwar manzon Allah din kadai ya ishe mu, ban ma buƙatar rayuwar wani. Shi yasa aka zamar da manzon Allah shi din mutum, mutum ne shi kaman ka. Duk wanda yake manzon Allah ba mutum ba, ba gaskiya ba ne. Daga mutuntaka ina zaka kai shi? Ba wani abu da Allah ya daraja kaman mutum. Shi yasa aka zamar da manzon Allah din shi mutum. Kuma aka yi sa'a, manzon Allah babu abin da bai yi ba a rayuwa. Ya yi limanci, ya yi kasuwanci, ya yi da'awa, ya yi jihadi, ya yi tafiye-tafiye, ya zauna da mata, ya zauna da yara, ya daura aure, ya yi suna, ya gayyaci mutane gidan shi, ya yi walima, ya yi tafiye-tafiye, ya zauna da abokai, ya zauna da dangi. Ba wani abin da manzon Allah bai yi ba. Ta ina za ka samu? Ka ji karanta sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ki je ki fitar da kanki. A duk lokacin da kace zaka bi al'ada, zaka bi abin da mutanen gari suke yi, abin da kasan ku suka koya, abin da kaza, abin da kaza, sai ka je ka wahalar da kanka. Rayuwar manzon Allah kadai din ya ishe mu. Ba wani mutum da zai zo mana da wani abu ya burge mu, ba zai burge mu ba sam. In kana son ka burge mumini shine kai zama kana kwaikwayon manzon Allah, zaka burge shi. Kun gane ko? To saboda haka zaka gani mutum duk lokacin da ya takaita rayuwar shi zuwa ga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kaga Allah ya haskaka zuciyar shi. Sai kaga shi din karan kanshi Allah subhanahu wataala ya bashi wani haske, saboda yadda yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sahabbai suka yi albarka. Su Abdullahi bin Umar, duk abin da suka ga manzon Allah yana yi, su ma din ba sa buƙatar fassara, ba sa buƙatar su san me yasa manzon Allah ya yi, kawai su ma din za su yi. Shi yasa manzon Allah gaga Allah ya bashi ƙarfi, Allah yana ciyar da shi, ya shayar da shi ba tare da ya ci abinci ba. Zai iya yi azumi kwana 3 bai ci abinci ba, zai iya yin haka. Zai iya yin muwasala, ya yi azumi bai buɗe baki ba, ya zarce, gobe ya sake yin azumi. Zai iya yin haka. Sahabbai da suka ga manzon Allah, su ma din sun fara abin da manzon Allah yake yi din, ko da yake su ba za su iya ba. Manzon Allah yake: "Kai, ku ai ba za ku iya ba, ni din ai Allah yana ciyar da ni, ya shayar da ni, abin da ku ba ku samu ni Allah yana mun." Kun gane ko? To saboda haka rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cike yake da albarka. Duk wanda yake neman albarka a rayuwa ya kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Rayuwar shi zai yi albarka, rayuwar zamantakewan shi zai yi albarka, gidajen ku za su yi albarka. In gidajen da ake kwaikwayo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan gidan sai yayi albarka. Amma gida da gidan musulmi ba ruwansu da manzon Allah, su kawai jagoransu fina-finan Hausa, manya-manyan waɗanda suke shirye-shiryen Hausa su ne abin kwaikwayonku a cikin gida.
In ya zama haka, dole a gidanku albarka, Allah zai ɗauka albarka cikin gida. Dole, dole a reni yara kangararru. Dole kwarjininku zai dushe a cikin gida. Dole takun saka zai yawaita tsakaninku da mazajenku. Saboda ba kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba a kori shaidani a cikin gidan ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala a nan yayi mana taujihi, hakika wadanda suna jin tsoron Allah, suna jin tsoron ran tashin alkiyama, suna da abin kwaikwayo kyakkyawa cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Duk abin da kake so ka yi, manzon Allah ya yi, babu wani abu da bai yi ba. Eh na shi yasa malaman tibbu suka ce mawdu'u ilmi tibbi hayatu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Kowane ilmi akwai madogoran shi. Madogoran ilmin likitanci shine rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rayuwar manzon Allah shine madogoran ilmin likita. In kana son ka daina yawan ciwo, ka kwaikwayi cin abincin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda yake cin abinci. Na farko, cin abincin shi yana cin shi ne bisa tsari, ba kawai yanzu ya ci abinci, an jima bayan awa ɗaya ya ci kafa, bayan ya ci wake, bayan nan ya ci ya sha shayi, bayan nan ya ƙa. Manzon Allah bayan haka. Kuma in zai ci abinci din, zai ci abinci ne bisa tsari, baya cika cikin shi ya zama mutum mai timbi, baya zama. Manzo Allah bayan haka. Kaga duk lokacin da cin abinci yayi yawa ga mutum, to kullum kana cikin rashin lafiya kenan. Kaga wannan ma ba ma addini ba, ba ma addini ba, rayuwanka haka kadai din in kana kwaikwayon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, rayuwan zaka ga yayi daɗi, yayi armashi, kayi ka rayu cikin aminci da jin daɗi rayuwa da lafiya. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake wa zakara Allah kathira. Wanda ya ji tsoron Allah, ya tsoron tashi alkiyama, kuma ya ambaci Allah da yawa, ya ambaci Allah da yawa. Ambaton Allah, ba abin da ya kai ambaton Allah albarka a rayuwar mutum. Kuma cikin ambaton Allah babu abin da a karanci Alkur'ani. Afdalu zikri huwa Alkur'an. Mafificin zikiri shine Alkur'ani. Ka zama makarancin Alkur'ani. Ya za ka yi a rayuwanka ka ce kai wai ba ka iya riƙe hadda? Wai wani ya ce ai ba na iya riƙe hadda. Ba gaskiya ba ne, wallahi kariya ke yi, wallahi kariya ne kawai, baki da niyya ne, baki da niyyan haddan ne. Amma babu wani mutum da a rayuwa da Allah ya yi shi baya iya riƙe hadda, babu shi. Amma in ka ce haddan Alkur'ani gaba ɗaya ne, eh gaskiya ne, ai haddan Alkur'ani sai wasu Allah yake zaban su ya ba su, ba kowa zai iya haddan shi ba, gaskiya ne. Amma dai kowa zai samu kason shi, kowa zai samu abin da ya sawwaka. Ka sa kanka ka dukufa, kamar yadda kike riƙe da portable ɗinki, kowane minti ɗaya sai kin buɗe, ya zama alakanki da Kur'ani haka ne. Kullum kina tare da Alkur'ani, wallahi sai ki ga Allah subhanahu wataala ya buɗe kwakwalenki, ya baki baiwa. Damuwa shine abin da ake so ga Kur'ani. Ki damu da Alkur'ani, kina yawan karanta shi, abin da aka haddace din a dinga maimaita shi, kaga abin yayi rusuhi a cikin kwakwalwanki. Wa zakara Allah kathira. Allah ya dawo kan labarin da yake ba mu, yake walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba. Su mu'minai lokacin da suka ga wannan rundunan da suka gani, suka ce kalu hada ma wa'adana Allahu wa rasuluhu. Wannan shine abin da Allah ya yi mana alkawari, manzansa ya yi mana alkawari. Su yawan rundunan ya sake tabbatar da su, ya sake ba su wani gamdakatar na imani. Hada ma wa'adana Allahu wa rasuluhu. Suka ce wa sadaka Allahu wa rasuluhu. Allah da manzansa sun yi gaskiya. Yau dai tabbas Allah zai nuna mana ikonsa. Duba, su fa ba su kai mutum 1,000 da wani abu ba. Wasu ma malaman sira da suka yi rubuce-rubuce, yawansu gaba ɗaya wanda suka fita aka ce mutum 3,000 ne. Amma ɗin a kasantuwansu su kaɗan, waɗannan sojoji 10,000 da suka zagaya Madina ba su tsorata ba, ba su razana ba. Suka ce hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala suka mana alkawari. Wa sadaka Allahu wa rasuluhu. Allah da manzansa sun yi gaskiya. Wa ma zadahum, Allah ya ce babu abin da ya kara musu Ganin waɗannan rundunoni masu yawa, illa imanan, sai dai tabbatuwa akan imani, wa tasliman, sallama wa Allah al'amari gaba ɗaya, su ga abin da Allah zai hukunta. Wannan shi da mumintaka. Duk lokacin da abu ya yi sanani, ki sake tabbatuwa da Allah, ki kara in imani ga Allah. Kar ya zama sananin abu zai iya kai ki wurin boka ko wurin turu, ko ki kauce daga hanyar Allah saboda abu ya yi sanani, saboda saɓani yayi yawa a cikin gida, dole sai yanzu sai an hada da boka. Ba gaskiya ba ne wallahi, ba gaskiya ba ne. Yanzu tukunna mumini zai ce nasara ya kusa, insha Allah za a samu nasara. Saboda ko kasuwa ya lalace, a matsayinka na magidanci, kawai yanzu din an yi mun sihiri, an yi mun kaza, maganganu marasa kai, sai ka ce akwai wani malami kaza yana ba ga magani, yana ba da itatuwa, bari ka je ka jarraba wurin shi. To tun da abu ya zama haka ne, to ya za a yi? Bari a je wurin shi. Kaga an shiga cikin hasara kenan. Amma shi mumini, lokacin da abu ya sananta, lokacin nan zai sake tabbatuwa akan imani, lokacin nan zai sake sallama wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Allah ka sanya mu ciki. Ne ci gaba.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا.
Allah ya ce minal mu'minina rijalun, cikin mumunai akwai wasu mazaje. Minal rijalun, akwai wasu mazaje. To wannan mazajen ba mazantaka a matsayin mutum mai gemu, mai riga da wando ba ne, a'a, wannan rijal rujuliya ɗin ba kasantuwan mutum ake nufi ba. Kun gane ko? Ba namiji ba ne a nan, a'a, jarumi ake nufi. Akwai ko cikin mata ɗin akwai irin wannan rijal ɗin cikinsu. Kun gane ko? Allah ya ce minal mu'minina rijalun, cikin waɗannan mumunai fa akwai goroza, su ne rijal ana. Ba wai namiji haka wanda aka gan shi riga da wando da gemu, a ba shi ake nufi ba. Jarumi ake nufi ana. Akwai jarumai, akwai gwaraza, rijalun sadaku ma ahadullah alaihi, sun gaskata abin da suka wa Allah alkawari, ba su kare ta kansu ba, ba su yi kariya ba. Sadaku ma ahadullah alaihi. Allah ya ce faminhum man kaza nahbahu, cikin su akwai wanda ya biya buƙatar shi. Mene buƙatar? Shine kawai a kashe shi a wurin yaki, yayi shahada, ya je ya samu aljanna. Cikin su akwai wanda ya samu. Wa minhum man kada nahbahu. Allah ya ce wa minhum man yantazir, cikin su kuma akwai masu jira. Kun gane ko? Ko dai Allah ya biya musu wannan buƙata da suke da shi, ko kuma Allah subhanahu wataala ya kashe su kan shimfidan su, daga baya Allah ya san ya hada su da waɗannan mutane din, saboda irin gaskiya da suke riƙe da shi. Wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Waɗannan mutane ba su canja ba irin alkawari da suka wa Allah, ba su canja alkawarin Allah subhanahu wataala ba. Wata rana Talha da ya zo, manzala sallallahu ya faɗa wa mutane, yake fa shahidu yamshi alal ardi, yake gashi wannan cikin Allah yake fa minhum man qada nabahu fa Talhatu min alladhina qada nahbahu. Kaga yana raye fa, bai mutu ba, amma Allah manzala sallallahu ya tabbatar Talha fa zai yi shahada ne, ba akan gado zai mutu ba. Mun gane ko? Min alladhina qadaw nahbahum Talhatu min Ubaidillah. Haka an kashe Talha, an kashe Zubair, kamar yadda manzon sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cikin wasu hadisai, yake kowane annabi yana da hawariyun, yana da akwai 'yan gani kashe ni, 'yan gaba gaba. Ni hawariyina su ne su Talha, su Zubair, haka manzon Allah ya ce. Kun gane ko? To shi yasa Allah ya ce wa ma baddalu tabdila, waɗannan mutane ba su canja irin alkawari da suka wa Allah subhanahu wataala ba. Irin wannan rujuliya an samu da yawa daga cikin maza ne aka samu, amma ko cikin mata ma akwai gwaraza wanda in manzon Allah ya fita yaki, su ma ɗin tare da su ake fita. Kun gane ku? Na su Ummu Atiya gwaraza ne cikin mata, waɗanda in yaki ya yi sanani, su ma ɗin za su ɗauki makaminsu su afkawa kafirai. Kun gane ku? Ba sa ja da baya.
Allah subhanahu wataala ya yabi waɗannan mutane. Me yake a gaba?
ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما.
Kaga da dukkan alamu labari akan Ahzab Allah subhanahu wataala ya fara kawo ƙarshen shi, tunda an faɗi maganar sakamako, yake waɗannan mutane da suka gaskata Allah su ɗin liyajziyallahu sadiqina bi sidqihim, Allah ya so ya musu sakayya ne irin masu gaskiya da irin aiki da suka aikata, Allah zan musu sakayya. Duk mutumin da ya gaskata Allah, mace ko namiji, Allah subhanahu wataala sai ya mishi kyakkyawan sakayya. Liyajziyallahu sadiqina bi sidqihim. Allah ya ce wa yu'adhibal munafiqina, Allah ya so ya azabta kafirai ne in sha'a, in ya so, aw ya tuba alaihim, ko dai Allah ya karɓi tubansu, in Allah ya so ya gafarta musu, in ya so din kuma Allah ya yi musu azaba, ya ɗauka su, ya sanya su daga cikin wuta su mutu a kafirai din. Wa minhum inna Allah kana ghafurar rahima, domin shi Allah subhanahu wataala gafuran mai gafara ne, rahiman kuma mai jin kai ne. In ya so duk wanda ya yi barna shekara da shekaru, babu mamaki ba ne kuma Allah ya karɓi tuban shi, ya zama nagartaccen mutum kafin Allah ya karɓi ransa. A wurin Allah duk wanda bai mutu ba, ba a ganin idon mutum a ce masa aiwa ne dan wuta ne, ba a faɗa. In dai mutum yana raye ba a ce mishi dan wuta. Saboda me? Saboda ai baka san irin ƙarshe da zai yi ba a ƙarshe. Kun gane ko? Ba a hukunta mutum da wuta, ko da ma yanzu din yana kan kafirci. Ka ce dai mutum, in dai mutum ya mutu a irin wannan halin da wuta zai shiga, tabbas kafiri wuta zai shiga. Amma ai baka san Allah zai karɓi tuban shi ya mutu, a ko kuma din ba zai karɓi tuban shi ba, haka a kafirce din zai je ya mutu, ba za ka sani ba. Kun gane ko? Da yawa daga cikin mutane za ka ga sun yi iskanci, sun yi badala, sun yi abubuwa da ransu ke so, amma daga baya Allah subhanahu wataala ya sa sun zama nagartattun mutane, sun mutu akan addini. Za ka ga mace tana tabarruji, tana iskanci, tana abin da ransa take so, amma daga baya sai ka ga ta je ta auri wani ahlu sunna, ya zama da ita nagartaccen mace, ta sa hijabi da nikabi, sai karatun Kur'ani, sai sallah a cikin dare. A nan ne kuma Allah subhanahu wataala zai karɓi rayuwarta. Kaga Allah ya so ta da alheri. Inda ka hukunta rayuwanta ne tun farko din, kaga kayi kuskure. Kun gane ko? Allah ka shirye da mu, ka shirye da ƙarshen mu. Me yake a gaba?
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
Allah ya ce wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim, waɗannan kafirai rundunoni da suka zo yaƙin Ahzab, Allah ya komar da su da bakin cikinsu. Kuma sun koma da bakin ciki, ba su samu nasara ba. Su niyansu su zo su gama da manzon Allah da sahabbai, su kashe kowa ma a Madina, hatta mata da yara, su nufinsu kar su tsira, su ne abin da suke buƙata. Amma Allah ya ki haka, Allah subhanahu wa ta'ala ya ki haka, ya komar da su da bakin cikinsu. Cikin bakin ciki suka zo, suka bakin ciki da yafi wanda suka zo suka koma da shi. Cikin bakin ciki na duk yadda za su yi, ko da za su mutu ma, yadda za su yi su karar da musulunci, zama an duse hasken musulunci a duniya. Shine bakin ciki da suka zo da shi. Amma bakin ciki da suka koma da shi ya fi wanda suka zo da shi muni. Saboda duk abin da suka yi ɗin, da Gatafan da Quraishu da mutanen Banu Nadir da Banu Qainuqa da suka je suka zauna a Khaibara, su ukun nan suka zo suka yi kawance, suka tara sojoji 10,000, suka zo suka wa garin Madina kawanya. Amma duk da abin da suka yi din, mutane mazaunan Madina mayakansu bai kai rabinsu ba, amma Allah ya tarwasa su. Kun gane ko? To kaga bakin ciki da suka koma da shi sun fi bakin ciki da suka zo da shi. Waladallahu alladhina kafaru bighaizihim lam yanalu khaira. Allah ya ce wa kafa Allahu almu'minina alqitala. Shi Allah din ya ishi mu'minai da yaki.
Gane ko? Shi in Allah ya karɓi fadanka, kar ka yi fada. Duk lokacin da ka ga Allah yana fada a kanka, to kai kar ka shiga wannan fadan. Za ka ga wani ya yi gaba da kai, bai ci nasara ba, ya yi abin nan da kai, duk yadda ya yi Allah ya kasarar da shi, kuma har yanzu kana gaba da shi. Wannan ba wauta ba ne? Kai da Allah ya ishe ka fada, kuma za ka sake yin fada? To su waɗannan ɗin, wa kafa Allahul mu'minina alqitala, Allah ya ishe su da fada. Maimakon su ɗin su tashi su yi yaƙi, Allah ya ba da nasara su kori waɗannan mutane ɗin, Allah ya futar da su, ba su yi fada ba. Allah da kanshi ya tura mala'iku riƙe da mugga-muggan makamai, suka kori waɗannan, suka yi fata-fata da su. Kaga yanzu kai me za ka yi? Kai din ya kamata ka yi farin ciki, tunda Allah ya ishe ka da wannan faɗan. Wa kafa Allahul mu'minina alqital. Me yasa? Wa kana Allahu, ai shi Allah ya kasance kawiyan, mai ƙarfi ne, azizan, kuma mabuwayi ne. Kun gane ko? Shi Allah ɗin fa baya cewa kansa kawi, baya cewa kansa aziz, sai wurin nuna buwaya da ƙarfi tukunna. Kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli. Yake me? Inna Allaha qawiyyun aziz. Inna Allaha qawiyyun aziz. Kataballahu, Allah ya wajabta wa kanshi, ya wajabta wa kanshi din, la'aglibanna ana wa rusuli, ni da manzanni na mu za mu yi galaba. Kun gane ko? Annabawa din da yawa an kashe su, sun yi galaba? Eh, sun yi galaba, sun ci nasara. Ai wai miyar din a kashe ka, a kulle ka, a kore ka a gari ba shine rashin cin nasara ba. A me ka dasa, me kai, abin da kake faɗa din ka tarbiyyantar da wasu, ko yau in ka mutu akwai masu yi, to ko yau an kashe ka, ka ci nasara. Kun gane ko? Amma ba wanda ka samar, ba wanda ka karantar, ko da a ce in yau ka mutu babu wani wanda zai iya yi abin da za ka yi, to yanzu ai an yi hasara. Kun gane ko? Shi yasa duk malamin da ya san abin da yake yi, ya kamata ya ji daɗin in ya ga almajiran shi suna ƙoƙari, ba jin haushinsu za ka yi ba. Ba jin waɗannan in baka yi ajiye hankali fa kar su zo su wuce gabana, ai rashin hankali ne. Ai fatan malami almajirinka ya wuce gabanka. Ka yi ƙoƙari, duk lokacin da ka samu almajirin da ya dara maka, to ka yi ƙoƙari. Wannan shine fatan annabawa. Kun gane ko? To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shi ɗin kawi ne, shi ɗin aziz ne. Kun gane ko? Shi mabuwayi ne, shi aziz ne. Saboda shi da annabawa gaba ɗaya za su yi nasara, haka kuma mabiyan annabawa gaba ɗayansu za su yi nasara. Wannan kaga annabawa da yawa Allah yake za su yi nasara, amma an kashe su. Wa ka'ayyin min nabiyyin qutila ko ma'ahu rabbiyuna kathirun, amma fa ma wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa mastakanu wallahu yuhibbu sabirin. Allah yana lallashin manzon Allah lokacin da aka yi yaƙin Uhud, aka kashe mutane 70. Manzon Allah yana bakin ciki, an raunata sahabbai 70. Manzon Allah din an fashe masa kai, an fashe masa labban bakinsa, aka fasa hakorinsa. Subhanallah. Manzon Allah ya ce lan yufliha qaumun yani shajju nabiyahum, waɗanda suka raunata annabinsu ba za su taba rabauta ba. Allah ya ce a laisa laka min al'amri shay'un, ya ce babu ruwanka fa cikin wannan magana, ba ruwanka, ba ruwanka, kar ka sa baki. Kun gane ko? Allah ya dakatar da manzansa, yake wa ka'ayyin min nabiyyin kutila, annabawa nawa aka kashe, ma'ahu rabbiyuna kathirun, tare da su akwai mutane da yawa, amma fa ma wahanu lima asabahum fi sabilillahi, ba su yi rauni ba, ba su kaskantar da kai ba saboda abin da ya same su. Suna cikin izzansu, an kashe wasu, amma waɗanda suke raye ɗin sun daura wurin da suka saya kuma. Wa ma da'ufu wa mastakanu. Allah yake wallahu yuhibbu sabirina. To duk lokacin da kaga addinin Allah, karkace kai kanka ɗin ka ji daɗi shine ci gaban addinin Allah. A ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne, ba ci gaban ka ba ne. Ci gaban addini shine ci gaba. Ko kai ka ci gaba, in addini yana koma baya to ba ci gaba ba. Amma duk koma bayan da ka samu, duk kiyayya da ka fuskanta, duk walakancin da ka gani, in dai addini yana ci gaba to kai din ka ci nasara. Kun gane ko? Inna Allaha qawiyyun aziz. Me yake a gaba?
وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا.
Bayan komawan waɗannan ɗin, ai daman kuna bin mu bashi. Akwai Yahudawan, kabilun Yahudawa guda uku mazaunan Madina. Muka ce Banu Qainuqa da Banu Nadir da Banu Kuraiza. Su biyu mun yi bayani a kansu, sai muka jinkirta Banu Kuraiza saboda akwai bayaninsu a nan. Su ɗin ba su warware alkawari tare da manzon Allah ba, suna tare da manzon Allah cikin Madina har zuwa yaƙin Ahzab. Amma lokacin da yaƙin Ahzab ya zo, sai su waɗannan ‘yan uwansu Banu Nadir da Banu Qainuqa ɗin suka same su, suka tattauna da su, su fa ga abin da suke za su zo su yi a garin Madina. Su ma ɗin abin da za su yi, su tada hankali cikin Madina. Shine iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum. Waɗannan sun zo sama gare ku, cikin gida ma gashi an tashi harzaniya. Banu Kuraiza suka tashi, su ma ɗin mata da yara da suka bari, kuka bari kuka fita waje, su ma ɗin su kakkashe su, su afka musu, su ci mutuncinsu. Irin shiri da suka yi kenan. Kun gane ko? Manzon Allah amma shi bai sani ba. Daga baya ne Allah yake tona musu asiri. Kun gane ai? Allah ya ce wa anzalal ladina zaharuhum min ahli kitabi, wadanda suka yi goyon bayan waɗannan kafirai ɗin cikin Ahlul kitabi, bi ma'ana su ne Banu Nadir, Banu Quraiza. Min sayasihim. Menene sayasihim? Sisa shine hisin. Aka ce sisa bi ma'ana hisin kenan. Menene hisin? Hisin shine mutum ya samu wani ganuwa. Misali, in wanda ya sani, kaman wanda ya san Sahara, duk mazaunan Sahara sun sani, za ka je ka samu wani gari suna da tenti. Kamar misali mutum ya samu ya yi wani digidaba, kamar wani rumfa haka, rumfa-rumfa ne, wani sansani za ka gani mutane suna rayuwa a ciki. Kun gane ko? To su ɗin Banu Kuraiza ɗin suna cikin ganuwansu. Kun gane ko? Su ma ɗin Allah yake wa anzala alladhina zaharuhum min ahli alkitabi min sayasihim wa kadhafa fi qulubihim ar-ru'b. Allah subhanahu wataala ya sanya musu tsoro a cikin zuciyarsu. Da farko ɗin suka ce duk lokacin da suka zo suka zagaya garin Madina, su ma su tada hankali cikin garin Madina, kuma sun yadda akan hakan, amma Allah ya hana su aiwatar da wannan abin. Kun gane ko? Sun fara ɗaya wani wasu abubuwa, wasu mata yani jarumai suka tashi suka far musu, suka mayar da su, kamar yadda za mu zo mu karanta nan gaba in akwai lokaci. Kun gane ko? Allah ya ce wa kadhafa fi qulubihim ru'ub. Waɗannan mutane ɗin Allah ya ba wa manzon Allah labari, farikan taqtuluna, wasu ɓangare daga cikinsu za a kashe su, za ku kashe su, su wanda masu tashin hankalin Banu Qurayza ɗin. Wa ta'siruna farika, wasu ɓangare kuma za ku riƙe su a matsayin fursuna. Allah ya ce wa aurathakum ardahum, wannan gidajensu ɗin Allah subhanahu wata'ala zai gadar muku, ko kuma waɗannan filayensu, wurin nomansu, kun gane ko, wurin Allah zai gadar muku. Da suna da gwanakin noma, suna da su lambuna, gaba ɗaya Allah subhanahu wataala zai gadar muku. Wa diyarahum, da gidajensu, gidajen zamansu, bayan kun kore su, kun kashe wasunsu, kun kama wasunsu, Allah zai gadar muku gidansu ɗin. Wa amwalahum, da dukiya da suka mallaka. Allah yake bayan wannan yana mamumunai bishara, wa ardan lam tata'uha, wasu kasa da kuma kafan kuma bai taba take ba, shi ma din Allah zai sa a hannunku. Kun gane ko? Lokacin da ake tonan ramin Handak, manzon Allah da sahabbai su ma din suna za su yi su tona rami yadda za su kare kansu da waɗannan kafirai ɗin. Ba su ma masan suke ciki ba, amma idan aka zo aka samu wani dutse, wannan dutsen sahabbai duk yadda suka yi sun gagara fasa wannan dutse ɗin. Sai manzon Allah ya karɓa. Kaga sahabbai suka ce manzon Allah shi ɗaya ɗin yana da ƙarfin mutum 40, ƙarfin da Allah ya bashi. Sai ya karɓi digan, ya daga digan, ya fasa wannan, sai da wannan dutsen Ya fitar da wuta. Sai manzo Allah ya ce Allahu Akbar. Sai ya kabbara, ya ce wallahi Allah na ga yayi mun budi, na ga Allah ya samu, na ga na riƙe Farisa, garin Farisa Allah ya bani. Ya sake fasa ɗaya, ya ce Allahu Akbar, garin Rum shi ma din Allah ya dawo da shi hannunmu. Ku da yanzu Banu Nadir da Banu Qainuqa da Quraishu yake ba ku wahala, kuna magana yanzu misali mutum ne fa yana wani kauye, kauyen Mangu, kauyen Dafangu, kauyen Bafilo yake, ya ce shi zai ci yaki da America. Shi ne fa abin da manzo Allah yake faɗa. Mumunai suka ce gaskiya ne abin da manzo Allah ya faɗa, amma munafukai suka ce kai, ni dai ban san abin da zan faɗa ba. Mu da yanzu waɗannan mutane suke ba mu wahala, don Allah mutum ya ce za mu karɓi Romu, suna kare ta manzon Allah. Kun gane ko? Amma su mumunai ɗin tabbatuwa akan imani suke. Shi yasa Allah yake wa ardun lam tata'uha, wasu ƙasashe da kafan ku bai taka ba, shi ma din Allah ya yi muku alkawari Allah zai sa a hannunku. Kun gane ko? Maluman tafsiri suka ce wa ardan lam tata'uha abin da ake nufi shine kasan Haibara. Kun gane ko? Sansanin waɗannan mutane ɗin, wasu ka ce a garin Makka ne. Kun gane? Kowanne ɗin ai su ne suka zo suka dami manzon Allah. Su ɗin kuma bayan kankanin lokaci Allah subhanahu wataala ya sa garin Haibara hannun manzon Allah. Bayan shekaru 2 kadai aka zo aka yi ne, aka yi yaƙin fatahu Makka. Kun gane ko? Me ya faru a nan? Banu Quraiza lokacin da aka gama yaki, tunda manzon Allah shi bai san abin da ya faru a cikin gida ba, ya zo an tarwasa sojojin kawance, su manzon Allah suka shiga garin Madina. Kowa yana shirin ajiye makamansa, sai ga mala'ika Jibrilu ya sauko, ya ce wa manzon Allah, ya Rasulallahi, shin ba ku san ai yaki bai kare ba, me yasa za ku ajiye makamanku? Manzon Allah ya ce ba yaki ya kare ba, me za mu yi kuma bayan wannan? Ya ce a Banu Quraiza sun kare alkawarinsu, Allah na baka umarni ka je ka yake su su ma ɗin. Manzo Allah sai yake sahabbai ba ku samu zama ba, la yusalliyanna ahadukum illa fi Bani Quraiza. Yake kar ɗayanku yayi sallar la'asar sai dai anguwan Banu Quraiza. Kun gane ko? Manzo Allah ya tura su wurin, aka zo su ma dan aka yi musu hisari. Suka yi hisari, suka ce daman su ɗin su da Sa'ad bin Mu'adh, dama akwai kabilu guda biyu a Madina, Aus da Khazraj. To su ɗin abokin kawancen Aus ne, Aus kuma jagoransu Sa'ad bin Mu'az ne. Sa'ad bin Mu'az kuma lokacin da ake harbe-harbe a nan yaƙin Ahzab ya samu rauni yana cikin gida. A sanadiyan wannan mane ya mutu. Kun gane ko? A sanadiyan yaƙin da aka yi yaƙin Ahzab, raunin da ya samu shi ya kashe shi. Sai suka ce mu zo mu shiga mu tattauna waɗanda muka yi alkawari da su tun farko ɗin, a tura a kawo mana su mu yi magana da su. Sai aka je aka kawo Sa'ad ibn Mu'adh, aka ce manzo Allah ya tambaye su duk abin da Sa'ad bin Mu'az ya hukunta kun yadda? Suka ce sun yadda. Aka tambaye Sa'ad bin Mu'adh me ya kamata a yi da su. Sa'ad bin Mu'az sai ya waiwaye ya ga manzon Allah, sai ya ce wa manzon Allah haka. Ya ce wa manzon Allah haka. Manzon Allah sai ya yi umarni aka shiga aka yanka waɗannan Banu Quraiza ɗin, aka kama matansu da yaransu a matsayin fursunonin yaki. Kun gane ko? To wannan shine su ma ɗin ƙarshen Banu Quraiza. Kun gane ai? Daga baya ɗin su ma ɗin aka kakkashe su, wasu daga cikinsu kuma sun gudu sun je garin Haibara. Da suka je wannan yaƙin Ahzab, a magana mafi ƙarfi ya faru ne shekara ta 5 bayan hijira. Duk yake-yake da manzon Allah ya fuskanta bayan hijira, manzon Allah bai taba kai farmaki ba, sai dai a kawo masa ya difa'i. Manzon Allah baya kawo farmaki, yana zaune in aka tunkaro shi, ai ba za ka zauna a kashe ka ba, kai ma din za ka yi yunkuri ko ba ka ba? To duk abin da manzon Allah ya kira. Amma lokacin da aka yi yaƙin Ahzab, sai manzon Allah yake al'ana naghzuhum wala yaghzuna, nan gaba mu za mu tunkare su, ba za mu bari su din su tunkare mu ba. A nan ne manzon Allah sai ya yi hutta na tunkaran su ɗin. Kawai yanzu saboda ya ce zai tunkare su, kawai ya tara sojoji ya tura su garin Makka, Ai wannan wauta ne, manzon Allah baya yin haka. Kun gane ko? Zai yi process ne zai yi, amaliya ne zai yi, saboda wannan ɗin ya fara aikin da zai kai shi zuwa ga wannan mataki ɗin. Shine manzon Allah ya fara. Farkon abin da ya fara shine takalan fada. Kai da yanzu koranka aka yi garin Makka, ka gudu ka fita, yanzu ya tara sahabbansa yake shi zai je ya umra. Gane shi ɗin yake zai je ya umra, ya shiga garin Makka zai yi umra. Saboda haka Allah ya nuna mishi, ya yi mafarki yake shi da sahabbansa sun je sun yi umra a Madina, a garin Makka. Ya tara sahabbansa mutum 400,000 da wani yankai suka fita saboda yin aikin umra a garin Makka. A hijira tana da shekara 6, bayan an yi yaƙin Ahzab da shekara nawa? Shekara 1. Da aka je ana kan tafiya, akwai wata taguwan manzon Allah ana ce mata Kasuwa. Kawai Kasuwa ta tirnike ta zauna. Duk yadda aka yi taki tafiya, taki wucewa gaba. Aka yi aka yi taki tashi. Sai Allah subhanahu wataala ya yi ilhami ga manzon Allah akan cewa fa tafiyanku, shiganku Makka a yanzu babu maslaha. Sai mutane suka fara cewa ajazatil kaswa'a, Kaswa'a ta kasa. Manzo Allah ya ce a'a, Kaswa'a bata kasa ba. Allahn da ya riƙe filu lokacin da suka zo za su shiga garin Makka, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum kasfin ma'kul. Allahn da ya riƙe wannan filu din, wannan filu din shi ya riƙe manzon Allah, shi ya riƙe taguwan manzon Allah din. Sai manzon Allah ya zauna, ya ga akwai hikima, sai ya samu ya zauna a nan wurin da ake kira a Hudaybiya. Sai manzo Allah ya tura ya kira Umar, tunda kaga Umar jarumi ne, duk abin da jarumi zai yi Umar zai yi, ko ba haka ba? Ya kira Umar ya ce ya Umar, ina son ka je Makka ka isar da sakona cewa ni ban zo saboda yaki ba, na zo ne in yi umra, su ba ni dama in je in yi umra, ka faɗa musu. Waɗanda sun kore ka a garinka, ka zo wurin da ka samu mafaka ka zauna ma binka suke yi saboda su zo su gama da kai. Yau kace za ka je ka shiga cikin garin nasu ka yi aikin umara. Kaga akwai hikima a nan. Umar yake ya Rasulallah, shin Allah ne yake ka faɗa min ni in je, ko kai kake ganin kamar ya kamata ka tura ni? Ya ce Allah bai faɗa min ba, ni ina ganin kamar kai ka je. Ya ce ya Rasulallah, in dai kai ne kake gani, ni tafiya na babu maslaha, saboda ni ban rabu da mutanen Makka cikin alheri ba, cikin fada muka rabu da su. Saboda haka in na je din suna jin haushi na, ba zan iya biya maka buƙata ba. Saboda haka abin da za a yi, ya Rasulallah, ka tura Uthman. Usman mutane da yawa suna jin kunyan shi a garin Makka. Manzo Allah ya ce ƙwarai shawaran ka yayi. Sai ya kira Usman ya ce ka je ka fada wa mutanen Makka, ni ba yaki na zo ba, abin da na zo saboda shi shine in yi aikin umra in fita in bar musu garinsu. Mutanen Quraysh ka ce abin dariya kenan, ha, wanda ya kashe iyayenmu, ya kashe mana ƴan uwa, ya kashe mana abokai, ya raba wasu da matansu, wasu yara sun raba su da iyayensu, kuma mu bar shi ya zo ya yi aikin umra? Ya ce kalla, ba za mu bari ba. Kai din Usman, babu wani laifi da muka taba kama, babu wani zargi tsakaninmu da kai. In kai kana so ka yi umra ka wuce, amma manzon Allah ba za mu ba shi dama ba. Sai Usman ya ce ku da kuka hana manzon Allah, manzon Allah a riƙe bai yi aikin umra ba, ni in yi? Ya ce ba ruwana ne, ba zan yi aikin umra ba. A nan ne fa wasu masu hada magana suka hada suka ce an riga an kashe Usman. Ya ji kunnen manzon Allah ya ce an kashe Usman. Ya ce to in dai an kashe Usman, to wallahi sai mun shiga garin Makka mun yake su. Manzon Allah a nan ne ya karɓi mubaya'a. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala sakinata alaihim wa athabahum fathan qariba. Daga baya dai almuhim suka yi sasanci, manzon Allah da waɗannan mutane sun yarda cewa manzon Allah yanzu ya koma.
Amma shekara mai zuwa, shekara ta bakwai, ya zo ya yi aikin umra, babu laifi. Manzo Allah ya koma, ya ci nasara ko bai ci nasara ba? Ya ci nasara. Shi yasa Allah ya kira wannan din fatihi, inna fatahna laka fathan mubina. Wannan ba Fatuhu Makka ba ne, Sulhu Hudaybiya shine fatihi a nan. Kun gane ko? To a nan sai aka wuce mataki na gaba. Manzo Allah da ya dawo a Hudaybiya, sai kawai ya tara runduna ya tinkari garin Haibara, garin da waɗannan Yahudawa da aka kore su a garin Madina suka je suka yi sansani. Manzo Allah ya tinkari wannan garin a shekara ta shida. Aka je su ɗin kuma Allah ya sa tsoro a cikin zuciyarsu, ba yaki ba, suka yarda wurin noma ne sosai. Duk shekara abin da suka noma za su cire wa manzon Allah kaso kaza su bayar, za su biya jizya. Wurin ƙarƙashin hukuncin manzon Allah yake, sun yarda da haka, amma su za su zauna su yi aiki a wurin. Manzon Allah sai ya bar su akan haka. Kun gane ko? Manzon Allah ya zo a shekara ta bakwai ɗin, ya koma ya je aikin umra da ake kira Umratul Qada. A shekara ta takwas, alkawura da aka yi a sulhu Hudaybiya, su mutanen Quraysh su ma sun saba wannan alkawarin. Manzon Allah ya zo yayi fatuhu Makka, Allah ya sa garin Makka a hannun shi. Wa anzal ladina zaharuhum min ahli kitabi min sayasihim wa kadha fi qulubihim ru'b fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa wa awrathakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tata'uha. Wannan shine wa ardan lam tata'uha. Wa kana Allah, ya ce me ala, wa kana Allah ala kulli shay'in qadira. Allah subhanahu wataala mai iko ne akan komai. Me ya ce a gaba?
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Wannan aya insha Allah, saboda kurewar lokaci, sauran lokaci da ya rage, insha Allah za mu ansa tambayoyi minti 10 da ya saura. Za mu takaita a nan. Abinda muka faɗa ya daidai, Allah sa mu yi tarayya cikin lada. Kurakuranmu Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Barakallahu fikum.